Meye hukuncin wayanda suke tsananta tsayuwa a gurin sahu, kuma su sa cewa sai an matsi juna, idan kuma ba haka aka yi ba sallah bata inganta ba? Ya kuma siffar sahun ma ya kamata su yi?
To, batun sahu dai lalle, wato daidaita sahu yana daga cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wai yadda za ka matsa jikinka da jikin wani ba. Shari'a ba ta ce ka matsa jikinka a jikin wani, ka manna shi a jikin shi, ya manna jikinsa a jikinka din, ba dole ba ne. Amma dai a tsaya daidai, kuma tsaho ana so ya tsaya daidai ba karkatacce ba, wasu suna gaba, wasu suna baya, wannan annabi ya hana. Saboda haɗin sahu da daidaita shi yana kawo wani sakamako muhimmi wanda kowa yana so, cewa Allah yana haɗa zukatan waɗanda suna cikin sahu, zai haɗa zukatansu, kalmar su ta zama ɗaya, za su taimaki juna. To wannan ko abu ne muhimmi wanda musulmi ba zai ki ba. Shine amfanin wato daidaita sahu. Amma ba wai yadda nake gani har ma wani da dukan ƙafafun mutane ina gani ana yi. A to wannan ne tsanantawa ne, ka san ɗan adam yana tsanantawa wani lokaci sai wuce gona da iri. Da wannan dai abin da yake faruwa. Amma dai sai da daidaita sahu yana da kyau, kuma sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In kuma an yi gaba da baya masallan kam ta inganta, sai dai ladan ya rushe, kuma ladan babu shi.